Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kasur kuma ɗan bindiga wato Bello Turji da kuma wasu sauran yaransa sun saki bidiyon irin yadda suke zina da matan aure. Duk da dai ana tunanin cewa ƙarshen 'yan bindigan ya zo da kuma irin lalatan da suke da matan mutane, musamman ma idan suka kai farmaki. Shi yasa dai mutane da dama suka fara saduda da lamarin 'yan bindiga. Sai dai kuma 'yan bindigan sun koma suna zina da matan aure kai tsaye, ko kuma su bugo maka waya su ce ka kawo matarka su yi zina da ita. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyon. Sannan za mu fara sako muku irin jawaban da shahararren malamin nan wato Sheikh Bello Yabo Sokoto ya yi akan irin yadda 'yan bindigan suke zina da matan aure a cikin masallaci da kuma budurwaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi sa masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon da kuma jin sautin muryar malam har ƙarshe. Za mu fara sako muku sautin muryar malam ku ji irin jawaban da yake yi akan irin yadda 'yan bindiga suke zina da matan aure a cikin masallaci, ko kuma 'yan bindigan su kira ka a waya su ce ka taho da matarka su yi zina da ita a gaban ka, idan sun yi kuma su ce cewa ka yi tafiyar ka, idan sun gama amfani da ita ka zo ka ɗauka. Tabbas dai abubuwan 'yan bindigan kusan kullum dai ƙara ta'azzara yake, duk da dai a wani ɓangaren dai an fara samun kwanciyar hankali. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, muna so don Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku bidiyon yadda malam yake bayanai akan irin yadda 'yan bindigan suke zina da matan aure a cikin
Saurari jawabin ɗan majalisa, memba na House of Assembly na Sabon Birni, mai wakiltar Sabon Birni, Aminu Boza. Memba ne na House of Assembly yanzu, current memba na House of Assembly. Ya faɗi sunan wani ƙauye, ya ce akwai wani ƙauye da an ka zo an kama mata, an ka shigo da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Zamanin wa an ka yi zina da mata cikin masallaci? Zamanin Muhammadu Buhari. Har mu mutu mu bar duniya ba mu barin faɗan mai wannan zamani ne an ka yi zina cikin masallaci da matan mutane. Don haka me albarka wannan mulki? Zaman da ya kai Abuja me amfanin sa? Ba da wani amfani da shi, duk waɗanda an tare da shi ba su da amfani. Ga talaka dai gwamnatin gabata da wani amfani. Ta nuna bata damu talaka ba. Iyaka me suke bauta? Demokuraɗiyya. Kaga da Allah su ya taso, zaɓe ya taso na demokuraɗiyya, an kai haruru, an kwaye sojoji, an kwashe 'yan sanda, an ka tai an kai. Ya Allah, duk wanda ya yi biris da haƙoƙokan da Allah da an ka azamai na jama'a, Allah ka yi biris da nashi haƙoƙoka. Bukatocinsu na duniya da lahira kada Allah ka biya musu ko guda. Allah ka isa ma al'umma a kansu. Mulkin ga Allah ya sa ka su ƙare shi lafiya. Harkar ta zama cin zarafi. Kadiba matan musulmi a kwashe su a tare cikin masallaci. Ba inda za ka zina da matan mutane sai cikin masallaci. Kaga abu ya zan izgili. Izgili ne ko ba izgili ba ne? Zamanin wa an kai wannan izgilin? Zamanin Muhammadu Buhari, ba zamanin Jonathan ba, zamanin Muhammadu Buhari. An ka saci mata, an ka tai da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Wannan credit yana nan ga Buhari har ya bar duniya. Har ana da ƙasa ba mu barin faɗin haka nan. Yana daga cikin ribar da mun ka ci ta mulkin Buhari. Bance 'yan neman yunwa da ɗan neman talauci da tsadar rayuwa. To kuma ga halin da ake ciki, ba a ban mu da yunwa da talauci da tsadar rayuwa ba, kuma kun gani wasu suna can su ko zaman lahiya ba su da. A kashe maza, a kashe maza, mata a kwasa a ta yi zina da su. Kuma bayan an gama zina da su kuma sai an biya sannan a sako su. Sai an biya sannan a sako su. Kuma duk gwamnati na nan, kuma akwai gwamnati Najeriya. Eh? To gwamnati bata kare rayuka da mutunci da dukiyoyin al'umma ba, faɗa min me amfaninta? Ba ta da wani amfani. As far as we are concerned, gwamnati ba ta da amfani. Eh? Na saurari wata hira da an kai da Naja'atu Muhammad ita kuma. Kun san Naja'atu ko? Naja'atu Muhammad. Na saurari wata hira da an kai da ita. Ta ce ƙauyukan Katsina. Ina ne Katsina? Mahaifar shugaban ƙasa. To ƴan uwa ne, ku ji abin da a ce ana wa ƴan uwa ne. Yana Abuja kwanci da yana shan shayi. Naja'atu Muhammad kuma na yi imani Naja'atu ba maƙaryaciya ba ce. Ta ce yanzu ƙauyukan Katsina abin da a ce ‘yan ta'adda na yi ma mata, in an ka zo yanzu ba ma sai da daddare ba, da rana ƙarin suka kai farmaki ga gari.
Sai a bi gida-gida, sunan wani Abba Gida-gida. Ko? Sai a bi gida-gida, in an ka zo ga gida, sai a kirawo mai gidan, sai a kirawo uwar gidan, a tara 'ya'yan gidan, maza da mata duka, da manya da ƙanana. Sai a kwantar da ita matar gaban mijinta, gaban 'ya'yanta maza da mata, a yi zina da ita. Bayan an yi zina da ita, sannan a zuba mata ruwan batur ga al'aura. Ga Najjatu Muhammad da Jiwagga. Ƙauyukan Katsina, mahaifar shugaban ƙasa, don Allah ya unhanin Muhammadu Buhari? Bai da wani unhani. Garin su ƴan uwa ne a ce ana wa. Yanzu Buhari, kaddara matarka ce Aisha, wani ya kwana da ita ya zuba mata ruwan batur ga al'aura, ya za ka ji? To ƴan uwanka a ce kuma gaba gare ka, kuma gaban ɗiyanka, to ƴan uwanka a ce ana wa haka nan. Don haka jama'a, miya hannun gwamnati? Ba ta da wani amfani. Ƙauyukan Katsina na jihar ta ce a ce ana wannan ta'addanci. Sannan na uku, akwai wani babban malami na musulunci mutumin Kaduna, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Kun san Asadus Sunna ko? Wanda ya zo nan kwanakin baya mana muhadara. Eh? To Mallam Musa Asadus Sunna shi ma ina da bidiyo na inda yake bayani. Yace mutumin Zamfara ya bugo mai halin da Zamfara take ciki, nan Zamfara makwabtanmu. Yace yanzu Zamfara 'yan ta'adda sun kai ga in kana da ɗiya budurwa, sai a samu waya kawai sai ka ji an bugo ma waya. Kana ɗauka sai a ce ma wani ne ɗan ta'adda, Bello Turji ne. Yariyan nan ta gidanka wance muna son ka kawo mana ita. To ranka ya ina za a kai ta? Wuri kaza za a kai ta, ka zo da ita. Sai uba ya goye ɗiyan nan tashi da mashin. In mota gare ya ɗauke ta da mota ya kai nan inda 'yan ta'adda sun kace. In ya kai ya aje, sai a ce mai to ya jira ya koma da ita. Sai su tafi da ita, in sun gama lalata da ita sannan ya ɗauko ta ya dawo. Ko kuma a ce mai to ka dawo gobe ko banda gobe ka ɗauke ta. Zamfara, Sheikh Asadus Sunna ya bada wannan labari. Zamfara haka na ake yi. Kuma akwai gwamnati wai. To da tambayar ku don Allah, wannan gwamnati mai amfanin ta? Dama ta wace mu wallahi da yahi. In dai waɗannan abubuwa suna faruwa da rana ƙarin, to wallahi ni ban san aikin da gwamnati ka yi ba. Don haka amana dai sun ci amana. To in an bugi yaro ba a hana mai kuka. Ya Allah, duk wanda ya ci amana mu, Allah ka isan muna. Duk wanda adda haƙƙi ga ya kare jinin al'umma da rayukan al'umma da mutuncin al'umma, ya ƙyale ana zubar da jinin mutane, ana cin mutuncinsu, Allah ka ci mutunci ne. Ko su wane ne, Allah ka ci mutuncin. Duk wanda adda haƙƙi ya ƙyale ya ƙi ɗaukar mataki, Allah ka ɗaukar mai mataki. Wannan abu ya zance amana. Ko dai ƙasar arna ake hakan ga abin ya ɓaci, balle ƙasar musulmi. Kuma duk zamanin mulkin wa ake wannan ta'addancin? Zamanin mulkin Buhari, Muhammadu Buhari. Ni Buhari ya tsina na muna illa ɗiba albarka. In an kai magana wasu taso, to na faɗi kowa ka taso ya taso. In ƙarya ce a ƙaryata ni. Ga source of information ɗina na faɗi ko? Na farko ɗan majalisa ne mai wakiltar jama'a, shi yake magana. Duk waɗannan yana da su ga wayoyi na duka. Shi yake magana, ya ce ga halin da suke ciki gabacin Sokoto. Sai a kashe mutane, a kwashi mata, a shiga cikin masallaci a yi zina da su. Kuma bayan an gama zina da su don a ɓata ba sauran mutane rai, kuma a tayi da su kuma sai an biya kuɗi. Zinan ma sai mun biya. Kuma yanzu ga haraji, haraji a can yanzu an sa sarakuna, Bello Turji ya sa sarakuna. Don haka ni dai yanzu in an ka ce ɗan goyon bayan wa nake, to ba ɗan goyon bayan Buhari, ɗan goyon bayan Bello Turji nake. Tunda na gano gwamnatin Bello Turji ta ta Buhari ƙarfi. Ta fi ta ƙarfi ko ba ta yi ta ƙarfi ba? Gwamnatin Bello Turji ta yi ta Buhari ƙarfi. Gwamnatin Buhari is an inactive government. Komi ba ta iya yi. Bello Turji shi a ce yana cin kare ne ba babbaka. Duk tule sojojin da aka gare mu, duk tule 'yan sandan da aka gare, duk jami'an tsaron da aka koyi, wai Bello Turji, as stupid as Bello Turji. Bello Turji, wanda kan gano haka Bello Turji yake. Kankan da haka ƙara wani ɗan tsunke ne haka. Wai shi ya gagari gwamnatin Najeriya. Kai, Allah shi gafarta ma shugaban ƙasa Babangida. Ko da yake ba shugaban ƙasa ba ne yanzu ko General Baban, Allah ya gafarta ma General Babangida. Ko da yake ku yara ne kila sannan baku da wayo. To dattijai da cikin ku sun sani. Lokacin Babangida yana mulki, kaji general ɗin soja kam.
Ba sojojin tuwo ba.
Wannan su ne kaɗan daga cikin furucin da shahararren malamin na jihar Sokoto ya yi akan irin munanan halayya irin na 'yan bindiga da kuma yadda maharan suke jefa dubbannin al'umma a ciki. Tabbas dai wannan lamarin 'yan bindigan har yanzu dai yana ci gaba da ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Ce cewa 'yan bindiga sun kai ta kawo suna zina da matan mutane a cikin masallaci. Duk da haka zalika shi ma Bello Turji muna ɗauke da wani bidiyon nashi da inda ya yi bayani akan cewa su fa shirye suke domin su zubar da makamansu tun domin a zo a zauna a yi sulhu, kuma kazalika a daina kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Yau dai an ɗiba kusan kimanin shekara ɗaya kenan lokacin a baya dai da farko ya aika da wasiƙa, da ƙarshe ma dai ya sako wani bidiyo yayin da yake magana kwartakwar akan a zo a zauna a yi sulhu. Sai dai wasu kuma gani suke fa ya dace da gwamnatin Najeriya da ta aminta domin a zo a zauna a yi sulhun. Wasu kuma gani suke fa bai kamata a ce a zo a zauna a yi sulhu da 'yan bindiga ba, duba da irin yadda suke gallaza al'umma. Kuma kazalika idan aka ce za sulhun da 'yan bindiga, shin waɗanda 'yan bindigan suka kashe a tunanin gwamnati za su iya haƙura ne ko kuma a'a za a ba su diyya ne? Wasu kuma kawai gani suke fa kamata a yi sulhun nan da 'yan bindiga tunda su suka buƙaci a yi sulhun da su. Wala Allah hakan ya kawo ƙarshen ta'addanci da kuma yawan kashe-kashen da ke faruwa a yankunan arewa. Da dai wasu suna ganin cewa tabbas lamarin 'yan bindiga akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki. Allah dai shine masani duk abin da ke faruwa da talaka ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankunan arewa. Mun tabbas yanzu ta kai ta kawo dai kusan mutane da dama suna matuƙar gagarumin jin tsoron bin wasu hanyoyi a yankunan arewa. Haka zalika wasu ma sun koma bin jiragen sama duk da jirgin yayi tsada. Kama dai daga irin hare-haren da 'yan bindigan so suke kaiwa wa jirgin ƙasa. Idan mutum ma bai hau mota ba ya ce zai hau jirgin ƙasa, nan ma zuciyarsa na raɗarɗar domin gani yake ba lalle ba ne idan ya tsira. Sai dai fa mutum ya ce zai hau jirgin sama. Kuma kazalika a wannan halin da ake ciki jirgin sama ba ƙaramin tsada yayi ba, domin hawa jirgin sama fa sai wane da wane. Muddin ma idan ka samu damar sai ka zo a ce maka tikiti ya ƙare ko kuma a ce ba guri. Tabbas dai ƙasar ta Najeriya tana fama da wani matsanancin hali a wani gefe na tsaro, duk da yunƙuri da kuma ƙoƙarin da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suke domin ganin an shawo kan matsalar tsaro da kuma zaman lafiya a ƙasar, musamman ma yankunan arewa. Sai dai kuma har yanzu dai a wani gefen 'yan bindigan suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka, yadda ka san husar ake busa musu. Duk da dai a wannan zamanin dai ba ƙaramin gagarumin nasara ake samu akan 'yan ta'addan ba, amma a wani ɓangare. Masu sauraro, shin kuna ganin ya dace da a zo a zauna a yi sulhu da maharan 'yan fashin daji, ko kuma a'a kuna ganin kawai a ci gaba da barin wuta? Duk da shi dai Bello Turji ya bayyana akan cewa a shirye suke su zubar da makamansu, kuma kazalika a shirye suke duk wani ɗan bindigar da bai zubar da makamansa ba to su fa shirye suke da su yaƙe shi, domin so suke su ga an gudu an samar da zaman lafiya a yankunan arewa da ma ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Shi yasa masu sauraro muke so a matsayin ku na 'yan Najeriya, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, shin kuna ganin ya dace a yi sulhun ko kuma kawai a ci gaba da barin wuta?